Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa inda muke karanta muku littafin Auren Babban Mutum tare da ni mai karatu Musa Muhammad Sani. Kada dai a manta a danna mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Cikin dare Zara na motsawa ta ji alamun mutum, don haka ta zabura tana neman inda fitilar ɗakin take, wacce take a jikin gado. Ji ta an riƙe hannunta gami da jawo ta cikin jikinsa, ya rungume ta yana shafa kanta cikin murya ƙarama ya ce, "It's okay, ni ne tare da ke, kada ki wani damu, ki kwanta ki yi baccinki, na san kin gaji da yawa, kin ga kina buƙatar hutu." Zara duk da ta gane mai muryar, amma dai sai da ta ji tsoro, saboda irin rungumar da ya yi mata ya sa ta ta shiga wani irin hali. Ta yi shiru tana motsa jiki, alamun so take ta kubce masa. Ya gane nufinta, don haka ya yi murmushi ya sake rungume ta, ya kwantar da ita kan ƙirjinsa yana shafa kanta gami da shafa bayanta, idonsa rufe, yayin da Zara idonta yake buɗe tana jin yadda yake mata wani irin abu. Idonta ta sa a kan nasa tana jin ƙamshin turaren da yake jikinsa. Ta yi ta yi ta bacci amma ta kasa bacci. Jin ta yi shiru ne kuma da alamu idonta biyu ya sa shi kwantar da ita a gefensa, shi ma ya matsa gefe ya kwanta yana murmushi. Daren ranar kowa bai bacci ba, sai sake-sake suke yi da warwara har asuba ta gabato. Ya tashi ya bar ɗakin. Jin ya fita ya bar ɗakin ne yasa ta tashi da sauri ta je ta saka a ƙofar key, sannan ta shiga toilet don yin wanka da alwala. Brush ta yi, sannan ta yi wanka, ta goge jikinta, sannan ta yi alwala ta fito. Babban falo ɗin wanda yake gari guda ta dawo, wanda komai adon ɗakin na gwal ne. Tsaye ta yi tana ƙarewa ɗakin kallo. A hankali ta fara bin wani corridor, nan ma wasu ɗakunan ne ta gani a ƙuƙƙulle, ta sa hannu ta buɗe. Ɗaya bayan ɗaya ta bi ɗakunan tana kallo, yayin da ta ga kowanne adonsa daban ne. Haka ma gado da ke ciki da komai da komai na kayan ɗakin. Sannan duk akwai toilet a ciki. Ga kuma daga bayan ɗakunan ga wani ventilation nan da flowers ne aka ƙera su kala-kala. Kowane ɗaki akwai AC a cikinsa da kayan kallo da komai da komai na more rayuwa. Ajiyar zuciya ta yi, sannan ta dawo ɗakinta na farko ta maida doguwar rigar da Aisha ta bata, don kaf cikin kayan da aka bata su ne kaɗai take ganin za su yi mata sallah. Tunda Momi ta haɗo ta da waɗannan kaya ƙananu. Sai da ta ƙara kallon ƙofar da Musayyid ya fita ta yi murmushi haɗi da rufe fuskarta, sannan ta tada iƙama. Shi kam tuni ya yi wanka har ya yi sallah, kaya ya canja, sannan ya jawo system ɗinsa ya fara tura saƙonni zuwa Najeriya. Magen shi ce ta yi tsalle ta hayo kan gadon gami da shigewa jikinsa ta kwanta ta yi lub ta zura wa laptop ɗin ido kamar ta san abin da ake yi. Murmushi ya yi haɗi da shafar kanta, ta ƙara lumshe ido ya ci gaba da aikinsa. Sai da rana ta fara sannan ya fito daga ɗakin ya nufi tafkeken kicin don sama musu abincin da za su ci. Yana zuwa ya buɗe firij ya fito da kaji wanda suke a yayyanke ya soma sarrafa su. Ganye wajen kala biyar na ga ya yanka, har da carrot da koren tattasai, har ma da yalon albasa da attaruhu. Farfesu ya yi, daga ƙarshe ya zuba kayan ganye gami da zuba blue ɗin wani sinadari. Nan take kazar ta canza launi zuwa blue. Dariya ya yi don ya san yadda abin zai faru daga ƙarshe. Tea ya haɗa tare da ganyayyakinsu su citta da kanumfari, sannan ya tace su ya zuba a flask, ya soya dankali ya kai dining. Madara ya ɗauko tare da kayan shayin wanda duk nasu ne irin na can, wato irin na Arab, ya je ya ajiye a dining. Zara kam rigar ta cire Ta samu wasu kayan ta sanya wanda su ma duk uwarsu ɗaya, saboda su ma duk ƙananu ne. Gaban mirror ta je ta zauna ta shiga zuba kwalliya. Body spray ta fesa, sannan ta koma can cikin wani ɗaki wanda ba a shi ta kwana ba, ta shiga kan gado ta kwanta. Juyi take tana farin ciki. Shiru ta yi tana kallon room ɗin sama da ƙasa. Da sallama yake knocking amma shiru. Wani key ya sa ya buɗe room ɗin, ya tura ƙofar yana murmushi. Bai ganta ba a nan, don haka ya ƙara shiga ciki. A buɗe ya ga ƙofar, don haka ya laɓe yana kallon ta. Tashi ta yi ta ɗauko remote ta kunna kallo, ta dawo kan gado ta kwanta. Yana kallon ta yadda jikinta ke motsi, ya yi murmushi cikin ransa. Kawai tunani yake ta yaya zai shiga ɗakin alhali tana sanye da wannan kayan. Tsayuwa ya gyara, sannan ya yi sallama ya shiga. Tana ganinsa ta yi saurin kwanciya gami da janyo bargo ta rufe jikin nata gaba ɗaya, ta runtse ido a zuwan bacci take. Murmushi ya yi a cikin ransa ya ce, "Ƙuruci kenan, sai da na ganki sannan zaki kama janye janye kina janyo bargo," ya faɗa yana nufar inda take. Yana zuwa ya shige cikin bargon. Ta rufe ido tana ɗan matsawa nesa da shi. Murmushi ya yi, sannan ya ƙara dab da ita ya rungumo ta gami da ɗago fuskarta domin su fuskanci juna. Ta yi saurin kwantar da kanta jikin ƙirjinsa tana noƙe-noƙe. Dariya ya yi ya raɗa mata a kunne a hankali ya ce, "Wai me kike ɓoye min ne?" Shiru ta yi, daga nan ya cire bargon ya ɗaga ta cak ya rungume ta, idon ta rufe a ƙirjinsa. Ta saƙale hannunta zuwa wuyansa, shi ko kallonta yake yana murmushi har suka fito falo. Bai ajiye ta ko'ina ba sai kan dining. Ya matso da kujerarsa daidai tata, har yanzu idonta na rufe, ta sa hannaye guda biyu ta rufe fuskarta. Har gabanta ya zo ya cire hannayen nata gami da busa mata iska a ido, yana kaiwa kowanne ido nata kiss. A hankali ya buɗe suka yi arba da juna. Ta yi saurin sunkuyawa tana wasa da hannunta. Ya durƙusa daidai kan ƙafarta yana shafa dogayen 'yan yatsunta. Hannu ta sa za ta cire, shi ma nan ya ƙara riƙe shi da ɗayan hannun. Ya ce, "Sabahul khair ya habibti." Murmushi ta sa ta ci gaba da wasa da hannunta. Shi ma murmushi ya yi ya shiga haɗa mata kayan breakfast. Yana buɗe farfesun kazar ta ɗaga hanci gami da buɗe ido, nan suka haɗa ido. Ya ɗaga mata gira, ba ta yi magana ba sai dai murmushi. Cikin ranta tana cewa, wannan irin abinci ne haka, gashi yayi blue, ga uban ganyayyaki a ciki. A hankali ya zo dab da ita ya sa kujera daidai saitinta ya fara bata a baki. Tun kafin ta tauna ta ji zuciyarta na tashi, da gudu ta tashi ta nufi toilet, shi ma da gudu ya tashi ya bi ta yana dariya. Tana zuwa ta zubar da ita na baki, ta zubar da abin da ke bakinta. Wanke bakinta ta shiga yi. Ji ta yi an rungume ta ta baya yana dariya ya ce, "Baki taɓa cin irin wannan abincin ba ko?" Shiru ta yi tana jin yadda yake shafa mata ciki kamar ya samu wata fulawa. Juyowa ta yi za ta fita, ya riƙo ta suka haɗa jiki. Kallonta yake yana tunane-tunane shi kaɗai a ransa. Kanta a ƙasa ta ce, "Ina son rigarka ne da Allah ta jikinka," ta faɗa cikin muryar shagwaɓa. Fuskar ta ya ɗago ya ce, "Kina son ta?" Kai ta ɗaga masa kawai alamun eh. Aiko Musayyid ya cire farar rigar da take jikinsa ya bata. Gani yayi kawai ta hausawa lokaci lokaci ɗaya tana kallon kwantaccen gashin ƙirjinsa wanda ya yi kama da na Larabawa. Kallonta kawai yake yana murmushi har ta gama sa.
Saka rigar, sannan ta zura da gudu ta yi hanyar ɗaki. Shi ma da gudu ya bi ta yana dariya yana cewa, "Sai kin bani rigata." Aishan Najeriya kuwa maganar aurenta da Nasir ta yi ƙarfi, don har an turo an saka lokaci, duk da mahaifiyar Nasir bata so abun ba, don ita a nufin ta ya auri Anisa. Amma minista ya ce abun da ɗansa yake so shi ma shi yake so. Nasir ne ya nuna wa hajiyansa hoton Aisha. Abun mamaki, tunda ta ganta ta ji tana son yarinyar. Nan ta baiwa iyayen Anisa haƙuri, sannan ta shiga tsare-tsaren biki. Mulabi, wato matar Alhaji, ya ce, "Kin ga yaron nan, ko ya kira mu ya gaishe da mu, wato shi ya zama mai mata ko?" Ya faɗa yana ‘yar dariya. Momi ta ce, "Wallahi fa ni ma na ɗauka ya kira ka." Daddy ya ce, "Ina fa." Dariya suka yi gami da yi musu fatan alkhairi. Yau kwanan su 3 kenan tsakanin Musayyid da Zara sai dai su yi wasa, yayin da kowa kunyar ɗan uwansa yake ji. Kullum kayan kenan ƙananu saboda su kaɗai gare ta. A duk sanda ya ganta haka takan tayar masa da hankali ne, gashi bai san ta yadda zai fara mata saboda wata irin nauyinta da yake ji da kunya. Yau ma yana kwance a cikin ɗakinsa ya shiga tunani, wayarsa ta yi ƙara, bai kalli inda take ba, hannu kawai ya sa ya ɗauko ta, ya ce, "Hello." Jiya an ce, "My son, ya kake?" Da sauri ya tashi zaune yana shafa kai, da murmushi ya ce, "Lafiya lau Daddy, ya Mommy?" Daddy ya murmushi ya ce, "Tana lafiya. In ce dai kun je shopping ɗin ko?" Musayyid ya ce, "A'a, amma an jima za mu." "To ya kamata ku je, ka san ba wasu kaya ta taho da su ba ko?" Musayyid ya ce, "Haka ne, insha Allahu za mu je an jima." "To ka gaida ta, sai an jima." Nan suka yi sallama. Shi kan Musayyid ya ɗauka ita ce ke son ƙananun kaya, shi ya sa bai ce mata komai ba. Yana tashi ya yi wanka, sannan ya sanya ƙananun kaya, ya feshe jikinsa da turare gami da gyara gashin kansa, sannan ya ɗauki key ya fito falo. Kai tsaye room ɗinta ya nufa, sai ya ji ƙofar a buɗe. Shiga ya yi, nan ya ganta kwance alamun bacci take abinta. Murmushi ya yi kawai ya zauna yana ƙare mata kallo. Shi kan ba abin da zai ce wa Daddy sai godiya. Sanye take da riga 'yar ƙarama iya gwiwa pink, siririn hannu, ga gashin kanta ya zuba kan filo da take kwance a kan shi. A hankali ya fara jan yatsun ƙafarta cikin ƙwarewa kamar yana mata tafiyar tsutsa. Murmushi kawai ya ga tana yi, can kuma ta kama dariya, amma har yanzu idonta a rufe yake. Kwanciya ta gyara gaba ɗaya tana murmushi. Yadda take motsa bakinta ya sa Musayyid sha'awar ya yi mata kiss. Ji ta kawai ana yi mata kiss, da sauri ta buɗe ido suka yi ido huɗu da shi. Cikin jin kunya ta tashi ta ruga za ta gudu, ya riƙo ta ya yi murmushi gami da shafa kanta ya ce, "Ki shirya, ina jiran ki a falo, za mu fita ne." Daga haka ya kuma yi mata kiss ya fita yana mai jin farin ciki a cikin ransa. Hanyar da ya fita ta bi da kallo tana murmushi haɗi da shafa leɓenta, tana kallon yadda ya dinga sumbatar ta. Murmushi ta yi sannan ta shiga wanka. Cikin minti 30 ta shirya, ta sanya doguwar rigarta. Ba wata kwalliya ta yi ba, amma ta yi matuƙar kyau. Tana fitowa ta tsaya jikin ƙofa tana wasa da hannunta. Danna waya yake kawai, amma sai ya ji alamun motsi, yana ɗaga kai suka yi ido huɗu. Fara'a ya taso har inda take ya ce, "Wow, my beautiful wife, kin yi kyau fa." Hannunta ya kama Suka yi hanyar farfajiyar gidan, tana kallon yadda gidan yake da girma. Wata farar mota suka shiga, ya buɗe mata gidan gaba ta zauna, sannan ya shiga suka tafi. Tunda suka taho Zara ke kallon yanayin ƙasar abin sha'awa, haka suke da tsari, ga yawan shuke-shuke. Yana kallonta yana murmushi har suka iso Atra Mall. Babban mall ne wanda ba abun da babu ciki, kama daga abinci ko na sha, kayan sawa, provision, kayan kwalliya, komai da komai dai akwai shi a cikin wannan mall ɗin. Ma'aikatan gun duk Larabawa ne. Nan ya shiga jidar mata kaya kala-kala, riguna dogaye, wasu na Rasha, wasu gasu nan dai na nau'in Larabawa kala-kala. Tana biye da shi yayin da ita ma take ɗiban duk abin da ya yi mata. Kayan make-up ta ɗiba, wasu rigunan ma ta ƙara ɗiba da kayan ciye-ciye. An kashe kuɗi mai yawa wanda har sai da aka kawo musu kayan har gaban motarsu. Kai tsaye Old City Coptic Cairo suka nufa, wanda a nan ne kayan tarihi yake, tunda can Zara ta yi kallo yayin da ita ta ga abubuwan mamaki iri-iri. Ba su dawo ba sai yamma liƙis. Suna dawowa sallah suka yi, sannan Musayyid ya ce yauwa, yanzu ta je ta yi musu girki. To kawai ta ce. Bayan mintuna kaɗan suka shiga kicin. Jollof ɗin taliya ta dafa, yana kallonta, ƙamshi duk ya cika inda suke. Zaune yake kan kujera, bayanta yake ƙarewa kallo yadda take da kyan diri. Juyowa ta yi, ya yi saurin kau da kai, ta yi murmushi ta ce na gama. Tsaye ya miƙe yana murmushi, ya kalli jollof ɗin wacce ta sha kifi, ya ce amma kin iya girki, mu je mu ci ko? Kai tsaye dining suka zauna suka fara ci, tana kallon yadda yake cin abincin da alamu yana jin daɗinsa. Kallon ta yayi ya ce na tambaye ki? Kai kawai ta ɗaga masa yayin da ta ajiye spoon ɗin hannunta. Musayyid ya murmushi ya ce yaya aka yi kika haɗu da daddy na? Murmushi ta yi ta kalli kan dining ɗin tana motsa bakinta. Shi ma murmushi ya yi ya ce ina jinki. Zara ta fara magana kanta sunkuye, ta ce wata rana ne ina chatting a Facebook, a time ɗin ƙaramar waya ce da ni, sai na ga an turo min da friend request, sai na amsa. Sunan da na gani shine Sa'id Ibrahim. Sunan bai yi kama da wani babban mutum ba ne. A haka muka fara gaisawa cikin mutunta juna lokaci-lokaci, har ta kai ga mun yi sabo sosai, har ta kai da muna yin waya. Ko da miƙewa da shi, muryarsa ba za ka taɓa cewa muryar ta babban mutum ba ce wanda yake da shekaru. Sai ya ce na bashi WhatsApp number na, ni kuma na bashi. A lokacin ma ban da WhatsApp number saboda ba na yi, saboda ƙaramar waya ce da ni. Kawai abin mamaki muka fara soyayya da shi. Musayyid ya yi gyaran murya, suka haɗa ido da Zara, ya murmushi, ita ma ta yi masa, sannan ta ci gaba da bayani. To masu sauraro, a nan ne za mu dakata, sai a saurari zuwan shiri na gaba. Kada dai a manta a danna subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode.